Yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan siyasa a Najeriya na ci gaba da aikewa da saƙon alhinin mutuwar shugaban ƙungiyar masu fafutukar kare muradun al'ummar yankin Neja Delta kuma tsohon ministan sadarwa Edwin Clark, wanda ya yi bankwana da duniya yana da shekaru 97. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani game da tarihin rayuwarsa.
A ranar Litinin ne Edwin Clark ya riga mu gidan gaskiya, kamar yadda sanarwar da iyalansa suka fitar jiya Talata ta tabbatar. An haifi marigayin ranar 25 ga watan Mayun 1927 a ƙauyen Kiagbodo na ƙabilar Ijo da ke jihar Delta a Najeriya. Edwin Clark ya yi aiki da gwamnatocin mulkin soja na gwamna Samuel Ogbemudia da tsohon shugaban ƙasar Janar Yakubu Gowon a tsakanin 1966 zuwa 1975. A 1975 ɗin ne aka naɗa shi kwamishinan yaɗa labarai na tarayya, wanda ya daidai da mukamin ministan yaɗa labarai a yanzu. A lokacin jamhuriya ta biyu ne aka zaɓe shi a matsayin sanata a 1983, amma ya yi watanni 3 kacal ne a kujerar sakamakon hamɓarar da gwamnatin tsohon shugaba Shehu Shagari da sojoji suka yi. Shigarsa siyasa ta fara ne a 1953 lokacin da aka zaɓe shi a matsayin kansila na Bomadi. Daga baya ya shiga jam'iyyar fafutuka da ta ƙunshi 'yan Najeriya da 'yan Kamaru, wato NCNC.
Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya tabbatar da cewar a halin yanzu akwai tsoffin mayaƙan 'yan tada kayar baya 789 da aka yi wa rijista a ƙarƙashin shirin kawar da tsatsauran ra'ayi, waɗanda ke samun horon gyaran hali a ƙarƙashin rundunar Operation Safe Corridor. Janar Christopher Musa ya bayyana cewar an ƙaddamar da shirin ne biyo bayan miƙa wuya da mayaƙan Boko Haram da kuma na ISWAP suka yi sakamakon tsarin sintiri na bai ɗaya da suke gudanarwa. Ya ce tun bayan ƙaddamar da shirin, sama da masu tada ƙayar baya da iyalansu 120,000 ne suka miƙa wuya, kuma 789 suka ci gajiyar shirin a cikin wannan shekarar. 'Yan tawayen Abzinawa da ke arewacin Mali sun zargi sojojin ƙasar da ke samun goyon bayan sojojin haya na Wagner na Rasha da laifin kashe fararen hula 24 a garin Gao da ke hanyar zuwa Algeria. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar 'yan tawayen ta Abzinawa ta ce fararen hulan na tafiya ne a cikin motoci biyu, inda aka cinnawa ɗaya daga ciki wuta, ɗayar kuma ta tsere da mutanen da ke ciki. Ƙasar Mali dai da ke ƙarƙashin mulkin soji ta shafi shekaru da dama tana yaƙi da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar IS da Alƙa'ida da kuma 'yan tawayen Abzinawa a arewacin ƙasar da ke ƙoƙarin ɓallewa. A gobe Alhamis ne Faransa za ta miƙa wa Cote d'Ivoire sansanin sojin ta ɗaya tilo da ya rage a ƙasar, daga cikin jerin matakan da mahukunta birnin Paris ke ɗauka don fasalta ayyukan dakarunta a Afirka. To sai dai ministan tsaron Cote d'Ivoire Tene Brahima Ouattara ya shaida Radio France International cewa ko bayan rufe wannan sansani, za a ci gaba da alaƙar soji tsakanin ƙasashen biyu.
C'est donc un sujet dont nous discutons avec la partie française depuis.
Wannan batu ne da muke kan tattaunawa da takwarorinmu na Faransa tun a shekarar 2013, kuma za mu ɗora ne akan sabuwar alaƙa. Muna son ci gaba da aiki don tabbatar da abubuwa na ci gaba a tsakaninmu. Babbar manufarmu dai ita ce samar da kyakkyawar alaƙa tsakanin Cote d'Ivoire da Faransa, musamman ta fannin tara bayanan sirri da samar da horo a fagage daban-daban na aikin soji. Waɗannan abubuwa ne da ko shakka babu za su ƙarfafa dakarunmu na Cote d'Ivoire. Muna da buƙatu da dama game da wannan sansani da ake kira da Bima mai lamba 43. Daga ciki har da horas da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna da wata yarjejeniya tsakaninmu da Faransa wadda ta ƙunshi kafa makarantar ayyukan sadarwa a fagen aikin soji a wannan bariki, yayin da muke da niyyar girke wasu bataliyoyin sojin Cote d'Ivoire a cikin sansanin.
Et nous avons l'intention aussi d'y installer un certain nombre de bataillons ivoiriens.
Fassarar kalaman ministan wato tsaron ƙasar Africos kenan. A yau ne aka shiga rana ta biyar kuma ta ƙarshe a taron tattaunawa don samar da mafita ga alƙiblar siyasar jamhuriyar Nijar. Wakilai 674 daga sassan ƙasar ne ke halartar wannan taro da za a kammala a yammacin yau, inda daga bisani za a gabatarwa majalisar ƙoli ta mulkin sojin ƙasar.
Da cikakken rahoto dangane da abubuwan da taron ya amince da su don ɗaukar mataki na gaba. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan yadda 'yan tawayen M23 a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke kashe ƙananan yara tare da aikata laifukan da suka shafi cin zarafin bil'adama. Kabir Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ci gaban labarin.
Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa 'yan tawaye na M23 na take haƙƙin bil'adama a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ofishin ya yi kira da a ɗauki matakin gaggawa bisa yadda 'yan tawayen ke aikata cin zarafi tare da kashe yara a birnin Bukavu da suka ƙwace. Majalisar ta sanar da cewa suna sane da yadda yara ke riƙe da bindigogi, don haka suna kira ga M23 da ruwan da ke goya musu baya su mutunta dokokin ƙasa da ƙasa. M23 dai ta fara ƙwace birnin Goma da ke arewacin ƙasar kafin su kutsa garin Kivu, babban birnin Bukavu. Baya ga zargin kashe yara, akwai zargin yin fyaɗe game da barazana ga al'umma da kuma tilastawa matasa zama 'yan tawaye da M23 ke yi.
Sama da mutane 200 ne 'yan tawaye suka kashe a Sudan a cikin kwanaki 3 bayan wasu jerin har-hare da suka kai kudancin birnin Khartoum, yayin da gwamnatin sojin ƙasar ta ce adadin ya ninka. Wata ƙungiyar lauyoyi da ke sanya ido kan rikicin da aka kwashe watanni 22 ana yi a Sudan ɗin ta ce mayaƙan RSF sun kashe mutanen ne a harbin kan mai uwa da wabi da suka yi a wasu ƙauyuka a lokacin da suka je ratsa cikin su. Hakanan ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta Sudan ɗin ta ce adadin mutanen da aka kashe ya kai 433, ciki kuwa har da ƙananan yara. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce babu wanda ya shaida musu a hukumance dangane da tattaunawar da aka fara tsakanin wakilan ƙasashen Rasha da Amurka da zumar kawo ƙarshen yaƙin da ƙasar ke yi da makwabciyarta. Hawa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin da wakilan ƙasashen Amurka da Rasha ke can suna tattaunawa a Saudi Arabia, matasa a ƙasar Ukraine waɗanda ke nesa da wurin da ake fafata yaƙin na ɗauke da makamai cikin gajiya, ciki har da na'urorin harba rokoki. Ɗaya daga cikinsu, Tumo, na duba rahotannin diplomasiyar da ke fitowa a intanet.
Wannan cin mutunci ne, saboda an mayar da mu masu jiran gawan shanu. Yayin da muke yaƙi, wasu na shirya makomarmu ba tare da sanya mu a ciki ba. Tabbas ba ma son haka.
A gaban tarin rokoki masu tsayin taki 122 ƙirar Ukraine da Jamhuriyar Czech da kuma Pakistan, Victor ya girgiza kansa wajen goyon baya. Ya rasa yadda zai amince da matakin Donald Trump na ganawa da Vladimir Putin ta kowace hanya.
Ta yaya zai sha hannu da kuma tattaunawa da mutumin da jinin jama'a ya mamaye hannuwansa da jikinsa? Babu wanda ya zauna domin tattaunawa da Bin Laden. Halaka shi kawai aka yi. Putin ma mai laifi ne.
Kwamandan rundunarsu Alexander ya fi mayar da hankali Paris, inda shugaba Emmanuel Macron ya kira taron shugabannin ƙasashen Turai.
Me yasa ko da yaushe muke mayar da hankali akan abin da Uncle Sam yake yi? Mu ƙasashen Turai ne. Me yasa muka damu da Trump? Bai dame mu ba idan ya sasanta da Putin.
Alexander da dakarunsa na fatan samun mafita daga ƙasashen Turai, musamman Faransa da Birtaniya. Idan ba su yi komai ba, Putin na iya kaddamar da wani sabon harin.
To an gaida Hali Hawa. Labarin wasanni kenan, kuma kai tsaye muna tare da Azima Bashir Aminu ta sake dawowa.
To Kamis, kamar yadda muka ambata a ƙarfe 7, tuni huɗu cikin kungiyoyi takwas da suka fafata a daren jiya ƙarƙashin gasar zakarin Turai suka tsallaka matakin 'yan 16, inda za su jira 'yan uwansu huɗu da za su fito a yau gabanin jadawal, wato gabanin fitowar jadawalin UEFA a ranar Juma'a da zai fayyace yadda karawa ta gaba za ta kasance.
Zagayen 'yan 16 kenan.
Wato kowace ƙungiya za ta san abokiyar karawar ta gabanin tsallaka rukunin 'yan takwas. To zuwa yanzu ƙungiyoyin da suka samu wannan gurbi a jiya sun ƙunshi Feyenoord ta Holland da ta fitar da AC Milan, kuma take shirin haɗuwa da ko dai Arsenal ko kuma Inter Milan a nan gaba. Akwai kuma Atalanta da ta yi waje da Club Brugge, wadda za ta haɗu da ko dai Aston Villa ko kuma Lille ta Faransa. Sauran sun ƙunshi Bayern Munich ta Jamus da ta yi waje da Celtic daga ita wannan gasa, sai kuma Benfica da ta yi Waje da Monaco kuma ita ma akwai yiwuwar ta haɗu da ko dai Barcelona ko Liverpool a mataki na gaba. To wasannin da za su gudana a yau ɗin nan kuma akwai haɗuwar Borussia Dortmund da Sporting CP, sai PSV Eindhoven da Juventus, kana PSG da Brest, sai Real Madrid da Manchester City, wasan da ake ganin shi zai fi ɗaukar hankali matuƙa.
Ya aka yi kika kai shi ƙarshe to?
Saboda a jaranka. To a haɗuwar farko dai an tashi shi wannan wasa ne Madrid na da 3, City kuma na da 2. To a nan kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Arne Slot ya ce dan wasan baya na ƙungiyar Joe Gomez zai rasa kaso mai yawa na wasannin da suka rage musu a wannan kaka bayan sake samun rauni a cinya da ke buƙatar tiyata. Ko a wasan da Liverpool ta sha kaye a hannun Plymouth ƙarƙashin gasar cin kofin FA ranar 9 ga watan nan, mintuna 11 kaɗai Gomez ɗin Ingila ya yi a fili gabanin sauya shi. Kuma wasan dama shine karan farko da aka ga kafar ɗan wasan a fili bayan jinyar makonni 6.
Cikin wannan shi ma ya zama Alaba na Real Madrid.
To cikin wannan kaka wasanni 10 tal aka faro da mai tsaron bayan na Ingila mai shekaru 27 Joe Gomez a dukkanin karawar da Liverpool ta yi ƙarƙashin dukkanin gasa. A jawabin Slot game da raunin Gomez ya ce rashin ɗan wasan babbar kuma baya ce ga Liverpool a ƙoƙarin da take na lashe manyan kofuna a wannan kaka. To raunin na Gomez yana zuwa daidai lokacin da Liverpool ke shirin karawa da Aston Villa yau ɗin nan ƙarƙashin gasar Premier Ingila, cike da fatan ƙara tazara a can saman teburin ita wannan gasa kenan da take jagoranta. Sai dai baya ga Gomez, Liverpool za kuma ta yi wannan wasa na yau ba tare da Cody Gakpo ba, wanda guda ne cikin 'yan wasan da ke cirewa ita wannan ƙungiya kitse a wuta. Kaga kenan tana da babban ƙalubale a gabanta. To wasu bayanai na nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin sayan Liam Delap na Ipswich Town da farashin ya kai fan miliyan 40. Matashin ɗan wasan mai shekaru 22 ya zura ƙwallaye 10 a gasar Premier cikin wannan kaka. Wannan dalili yasa ita wannan ƙungiya mai fama da mashashara take ganin ya dace ta saye shi don farfaɗo da ita. To a gefe
guda ga ya malashi ya ce ai so suke su dan tsunduma ajin 'yan dagaji ɗin nan, to kila za su iya dawowa da
ƙarfi. Suna da burin fita daga gasar ta Premier. To a gefe guda ita ma Liverpool na duba yiwuwar sayar da ɗan wasanta wato Darwin Núñez ɗan Uruguay mai shekaru 25, kuma a yanzu haka kamar Newcastle United ce ke ƙoƙarin sayan ita shi wannan ɗan wasan, yayin da a gefe guda ita Liverpool ɗin ke kuma shirin sayan Alexander Isak.
Na'am, to Azima, muna godiya.